Yaran Rarara sun shiga damuwa bayan Tinubu ya yi watsi da mai gidansu. An kama ɗan Hisba kan zargin cin amana a Kano. Yaran Dauda Kahutu Rarara sun shiga wani mummunan yanayi, har ma sun kasa ɓoye damuwarsu bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi fatali, ya yi watsi da mai gidansu, wato Rarara, inda Tinubun ya zaɓo Ali Nuhu da Mansura Isa domin su taya shi tallata takararsa, su taya shi yaƙin neman zaɓe a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Amma kuma shi Rarara shiru kake ji ko oho, duk da ƙoƙarin da yake ta yi ba dare ba rana wajen tallata takarar Tinubun. Babban abin da ya ƙara fusata yaran Rarara akan wannan al'amari shine akwai wata iriyar tsama, akwai dabi mai girman gaske, akwai takun saƙa da ake yi tsakanin Rararan da Mansura Isa. Kuma takun saƙar ya fara ne tun lokacin da Mansura Isa ta shiga ƙungiyar Triple R ta Rararan, sannan kuma ta fita, inda aka koma ana jifan juna da zafafan kalamai tsakanin Mansura da Rarara, har ma da yaran Rararan. A lokacin da wannan rikici ya faru dai, tabbas Mansura Isa ta faɗi zafafan kalamai masu munin gaske, masu ƙuna a kan Rarara. Lamarin da ya matuƙar fusata Rararan da shi da yaransa. Domin a lokacin Mansura har cewa ta yi, bayan da za a ce wai mutum ne jahili amma zai dinga jagorantar masu ilimi. Sannan Mansura Isa ta ce idan yaran Rararan da shi kanshi Rararan suka ci gaba da takura mata da magana a kanta da kuma musguna mata, to za ta fito ta yi tone-tone da bankaɗe-bankaɗe irin wanda ba ta yi ba a baya. Bayan ta yi waɗannan maganganu ne, sai ga yaran Rarara sun sake fitowa a fusace sun aika mata wannan saƙon.
Sako zuwa ga Mansura Isa.
Sako zuwa ga Mansura Isa.
Sako zuwa ga ƙatuwar bazawaran nan Mansura Isa.
Jan kunne zuwa ga Mansura Isa.
Jan kunne zuwa ga Mansura Isa.
Sako zuwa ga Mansura Isa.
Sako zuwa ga Mansura Isa.
Sako zuwa ga Mansura Isa.
Tabbas kin yi magana, kuma mu ma za mu magantu.
Rashin mutuncinmu da kuma wulaƙancinmu muna ɗaga wanda muka sani ƙafa, amma idan ya ce ba haka ba, za mu ci uwar mutum da Hausa ko da Turanci.
Mun yi iyakau da kai da muka yi a kanki, amma idan kika ci gaba da magana, tabbas za mu hukunta ki.
Tabbas mu kamar gidan rana ne, idan kika kai mu bango, tabbas sai mun kai ki ƙasa.
Dama kin kira mu da karnukan farauta. Bayan haushi muna cizo. Idan kika yi wasa, wallahi sai mun cinye naman ki ɗanye.
Wannan jan kunne ne, idan kika ci gaba da magana da uban gidanmu, mu ma za mu ci gaba da magana.
Brokin ɗin da kika yi, ai ba sai an zauna a Triple R za a fassara shi ba.
Wannan jan kunne ne da wonin. Duk mun yi shiru mun ƙyale ki, amma kina ci gaba da yi wa ubangidanmu rashin kunya. Na rantse da Allah za mu rufe idan mu miki rashin kunya. Mun san cewa wannan taron da kika ce an baki appointment letter, Yarabawa kika tara ƴan uwanki. An taba ba da appointment letter? Ba takarda ba daga office ɗin da appointment letter ta fito, ba bidiyo ko hoton wa'inda suka baki. Mu zaki ci da buguzun.
Duk wanda ya taɓa rayuwa da mu, muna da cikakken yakinin za mu iya mutunta shi idan ya ci gaba da mutunta mu. Saboda haka Mansura Isa, mun rayu da ke, mun yi rayuwa ko da daɗi ko ma dai ba daɗi mun rayu. Saboda haka mun mutunta ki. Idan kina buƙatar mutunci daga ɓangaren mu, ki ci gaba da mutunta mu ko ki ci gaba da mutunta iyayen gidanmu. Wannan shine kawai ƙarshen magana. Amma in kin ce ba haka ba, ai kin san mu, kin san mun iya, kin san abin da za mu iya yi.
Fatan kin ji ofisa yana miki wannan.
To a lokacin nan dai an yi dambarwa, an kai ruwa rana, an yi kace na ce, an gwabza yaƙi tsakanin Rarara da Mansura Isa, ko kuma tsakanin Rarara da yaransa da kuma Mansura Isa. Har ma yaran Rararan suke gaya wa Mansuran cewa ai kuwa ta tafka babbar asara tunda har ta fice daga ƙungiyarsu ta Triple R. Allah ya bata babban rabo, ya bata babban nasara ta shiga ƙungiyar Triple R, amma ta je ta fita. To ta yi wa kanta alkhairan kuma da ke cikin ƙungiyar duka sun barta, kamar dai yadda yaran Rararan suke ta aika mata martani iri daban-daban a lokacin. To sai kuma gashi yanzu wani abu mai kama da juyin juya hali ya faru, ko kuma a ce ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Wato ana ganin Tinubu zai tafi da Rarara, musamman saboda gagarumar ƙungiyar da Rararan ya kafa ta Triple R, wadda an kafa ta ne gaba ɗayanta domin tallata takarar Tinubu. To sai gashi kuma kwatsam Tinubun ya yi fatali, ya yi watsi da Rararan da shi da ƙungiyar tasa ta Triple R, ya kuma ɗauko Mansura Isan da su Rarara suke ta faɗa da ita, ya ba ta babban muƙami a harkar tallan takararsa.
Wato a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Wannan kuma ya ƙara matuƙar fusata yaran Rarara, domin kwata-kwata ba su yi tsammanin hakan za ta iya faruwa ba. To yaran Rarara dai da shi kanshi Rararan suna tsaka da jimami da kuma juyayin abin da ya faru na watsi da aka yi da su. Kwatsam sai Mansura Isa, bayan an bata wannan mukami, ta furta wata magana wadda ta ƙara ƙona musu rai, inda take cewa ai za ta yi aiki tare da Rararan tunda dukkansu suna tallata takarar Tinubu ne, amma dai za ta dinga gaya masa abin da zai yi da kuma abin da ba zai yi ba, da kuma lokacin da ya kamata ya aikata wani abu da kuma lokacin da bai kamata ya aikata wani abu ba, inda ta ce za ta yi harkar ne cikin siyasa mai tsafta, ba ta zage-zage da cin mutunci ba.
Yana tallan Tinubu, ni ma ina tallan Tinubu, duk ba mutum ɗaya muke talla ba. Ai da babban mutum ne, yana da mutane arziki a tattare da shi, kuma yana da mutanen da suke ƙaunarsa. So duk inda ya je zai iya samu alheri. Amma when it come to campaign, dole mu creative industry da aka bamu sector na mobilization, dole mu zona da su, dole mu ce to ga inda muke so ku je, ga lokacin da za ku yi performing, ga lokacin da za ku yi performing. Kawai dai za a canza yanayi ne na tallan. Instead a dinga zage-zage ko ana cin mutunci, za a bi mutane da lallami. A tawan da suke da structure ɗin ma, da suke da kungiyoyi a Kannywood ɗin, su ma ɗin ma da kansu dole a bi su da lallami.
To tabbas wannan kalamai sun sa Rarara ya ji an ƙasƙantar da shi, an kuma rena masa hankali. Sannan yaransa sun kasa jurewa, sun kuma kasa haƙura, har sai da suka fara aikawa Mansuran saƙo.
Sannan idan kina musu shekaran jiya da na faɗa, ki je ki tambayi Abdul Ahmad Mai Kwashewa. An yi haka a waccan shekarar 2023, ki je ki tambaye shi ki je. Sannan wanda suke cewa ba su ga list din Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ba a jerin waɗanda za su tallata Tinubu a wannan shekara, ashe sunan Shehi Tinubu zai fito. Na ce muku ashe sunan Shehi Tinubu zai fito. Kar ku manta, ɗa baya jira, ɗa baya jira, ɗa baya jira. Ki tambayi Abdul Ahmad Mai Kwashewa shekaran jiya, kuma za ta zo miki, za ki ganta makakkiya kawai bugaggi.
Kamar yadda kuka gani, wannan baiwar Allah tana ɗaya daga cikin yaran Dauda Kahutu Rarara, kuma yanayinta gaba ɗaya gama fassara irin halin da take ciki akan wannan abu da ya faru na mukamin da aka ba Mansura Isa, aka kuma yi watsi da mai gidansu, wato Rarara, wanda yanzu ma har mutane sun fara tsokanar Rarara ɗin da shi da tawagar tasa, wato ƙungiyar tasa ta Triple R.
Gaskiya Mansura Isa, kin nuna halacci. Wato duk da irin uwar watsi da baran da kuka yi kwanakin ba ka fice daga Triple R da ke da Dauda, amma saboda sunan ki ya fito a cikin kwamitin za su tallata shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, kika ce za ki taimaka wa Dauda, ki dan janyo shi a jiki, ki raba shi, shi ma ya samu wani abun da zai riƙe kansa. Habba shi sa na ga sun watsar da Tanimu a kawo asibiti. A ta dalilin da ba sunan shi na sarki, sunan Sarki Ali Nuhu ne da Mansura Isa, because they are well learned persons, yasa aka yi amfani da su, ba masu zagi da cin mutuncin mutane da masu janyo wa mutane bakin jini ba ne. Haba, wato alhakin Muhammadu Buhari ne ike kama Dauda. Aka shekara 8 ice ba bashi mukami ba bashi matsayi ba, don haka ya zo ya ci mutuncin Buhari. To ga yanzu wanda ka ce ka kawo su ka tallata su, sun ci shekara 4, ban ga sun baka wani mukami ba ko wani appointment ko wani abu. Kai ƙarshen cin mutunci ma, a kamfen da za ƙara yi wanda za ƙara zaɓen su, babu sunanka a ciki. Yanzu sai dai a taimaka maka fi sabilillahi. To wannan ishe ka izina, Dauda. Wala na ishe ka izina. To wanda tsofaffin da suka ci mutuncin mu a Triple R lokacin nan, aka zo aka dinga ɗaukan kwalta ana nuna mana, aka dinga mana dariya. Shi na ma Musa mai sana'a ɗan abu ya rima a sha kiɗa ne, ya ce da zai sami 5, 10 ne ya ci abinci. Shi inda zai sami 5, 10 ya ci abinci bai da matsala. To nasu shi wannan ba mu da matsala da shi. Allah, addu'ar talakawa na aiki.
Lili ɗan kuda kabo. Ga kaba kawai, ga kaba gidaje.
Kwarai kuwa.
To kai yanzu ɗan fim ɗin nan wannan, kai ɗan fim ne ai.
Cikakken ɗan fim kuwa.
Yanzu kai yanzu waye shugaban ka dan Allah?
Ali Nuhu da Mansura Isa su za su bani dawa in rawa ta, in yi girgiza in Eh.
A wayan yanzu za ka hau fulo. Sai Mansura ta ce ga yara za Ga irin rawa da za ka yi.
Eh mana.
Yanzu dai magana da ake ta yi ita ce Tinubu ya ba wa Dauda Kahutu Rarara da Sheikh Sani Yahaya Jingir ƙafa, saboda kaf arewacin Najeriya kowa ya sani, kowa ya yadda babu wasu mutane biyu da suka kai Rarara da Sheikh Jingir tallata takarar Tinubu. Amma akwai wani bawan Allah da ya magana cikin tsanaki kuma mai cikakkiyar ma'ana akan dalilin da ya sa Tinubu ya yi watsi da Sheikh Jingir da kuma Dauda Kahutu Rarara, wanda mutane da yawa sun yadda sun kuma gamsu da wannan maganar da ya faɗa. Na babban dalilin da ya sa Tinubu ya yi watsi da Rarara da kuma Sheikh Jingir Bari mu ji hujjojinsa.
Kun san me dalilin da ya sa Tinubu bai saka sunayen Malam Yahaya Jingir da takwaransa Dauda Kahutu Rarara ba? Ba komai bane face abu guda ɗaya zuwa biyu. Na farko, Malam Yahaya Jingir da Dauda Kahutu Rarara babu wanda ya kai su popular wajen tallata Tinubu. Su kaɗai ne suka yi popular a tallata Tinubu ba tare da lokacin tallan ma yayi ba. Kun san me yasa suke wannan tallan? Suna so su ƙara samun gurbi da guri a gurin Bola Ahmed Tinubu. To sai ya zamana kafin lokacin aikinsu sun riga sun gama aikin. Kafin lokacin morarsu an riga an gama morarsu. Kafin lokacin amfaninsu an riga an gama cin amfaninsu. Sai kuma abin da ya biyo baya gare su shine tsana da tsangwama daga arewacin Najeriya da za su zo su yi talla a cikinta. Duk wani wanda baya Tinubu da ma masu yin Tinubun suna jin haushin Rarara da Malam Yahaya Jingir. Dalili kuwa shine sun yi over advertisement wa 'yan arewa akan Tinubu, wanda hakan ya ja musu tsana da tsangwama, da kuma kowa yana jin haushinsu tun daga kan 'yan cikin gida na APC, ballantana kuma al'ummar wajen da ba sa cikin APC. Misali, Malam Yahaya Jingir kowa haushinsa yake ji, ana ganin babban malami, jagora babba a cikin addinin Musulunci, musamman a yankin arewacin Najeriya, wanda idan bai a ginsin Tinubu ya daidai ba, ba zai zo ringa ruɗan mutane da Tinubu zai zarce ba. Hujjojin da yake kafa a matsayinsa na babban malami cikin girmamawa suna sabawa da abin da yake karantarwa ta addini. Haka zalika Rarara shi ma yi amfani da wannan daman ne don ya shiga jikin Tinubu, sai kuma ya ɓarar da kansa a gun Tinubu. Wanda idan da Tinubu ya ba saka a cikin jerin nan, wani zai ce ko don su ba zai ba. So a karan kan Tinubu ya an cire wasu daga cikin list ne, an ba shi shawara ƙasa, saboda wallahi la'azim sai sun lalata wannan tsarin gaba ɗaya. Dama lalataccen tsari ne kuma za a zuba lalatattu a ciki. Mu je shafi na gaba. Ga Mansura Isa, ga Ali Nuhu. Mansura Isa da Ali Nuhu. Ali Nuhu dai har da gori Rarara ya masa akan cewa idan bai fito ya tallan Tinubu ba, za su dakatar da shi. Sai gashi an waye gari Ali Nuhu yana daga cikin manya-manyan jigajigan jagororin tallan Tinubu a shekara ta 2027, babu kuma Rarara. Hakan ya nuna cewa suna magana ne kuma za su yi aiki ne, za su ɗauki masu hankali, tunani da ilimi. Ka fito ka yi ihun tallansa ba shi suke buƙata ba, a'a, waye ke da gogewa da wayewar da al'umma ba su tsane shi ba kuma ba su kyare shi ba. Da wannan suka yi aiki. In ka duba yara a cikin 'yan siyasa, Abdulaziz Yari a arewacin Najeriya yana daga cikin 'yan siyasar da suka fi kowa ungo, kuma in dai ka je da wahala ka taso bai ma ba. Za a yi amfani da wannan awareness ɗin nasa ne, shi yasa aka ɗora shi a kai. Kuma in ba ku wani sirri, Yari fa zai iya zama ɗan takarar shugaban ƙasa na 2030. Idan Tinubu ya sauka, Yari ka iya zama shugaban ƙasa, ɗan takarar APC. Idan Tinubu ya zarce, ba ma fatan haka, ba ma za a kai wannan gaban ba. Idan Tinubu ya zarce, Yari ne ake sa rai za a ba. Ina maimaita muku ne don ku haddace. So list ɗin sun cire wasu mutane ne wanda jama'a ba su da haushinsu, amma fa yanzu a fara jin haushinsu. Ba za mu yi Tinubu ba, ba za mu yi tallan Tinubu ba, ba za mu mara masa baya ba. Mu tafi ɗaya ɓangaren. Malamai sun haɗe kawunansu. Malaman da ya kamata su zo su samu guri su shantake wajen wayewa da al'umma kai da fito da abubuwan da suke faruwa a gwamnatin nan domin a haɗa a gyara, amma sun tafi sun ban mu. To yanzu da wa za mu yi? Waye jagoran? Waye abin kallon namu? In siyasar dama ba namu bane, to yanzu malaman ma ba namu bane, rabi da rabon su kalilan suka rage mana. Yanzu ku duba Asadus Sunna, dan Allah dan Annabi. Kalamai ya dace da kalaman nan sun dace da iliminsa da hankalinsa da tunaninsa. Mu ba ma daga cikin 'yan midiya da za mu zo mu kafa mutum mu zage shi ko mu ci mutuncinsa.
Ba za mu yi ba. Cikin hikima za mu dinga kawo bayanai don mu wayar da al'umma kai. To nutsuwa suka yi wannan list ɗin, kuma wannan list ɗin ba zai hana mu wayar da al'umma kai ba domin a samu canjin da muke fata. Fatan mu Ubangiji ya ba mu masu ƙaunar mu, kuma in ya ba mu su mana abin da ya dace. Amma na ji daɗi da babu Rarara da Sheikh Jingir a cikin wannan list ɗin. Amma fa wani hanzari ba gudu ba. Wannan surutan da muke cewa babu Rarara, babu Malam Jingir, babu, to za a nemi wani gurbi, za a ƙirƙiri wani sabon abin kuma za a ba Rararan saboda mun yi hayaniya. A gaban jama na abinci. Shi ma malam ɗin ku jira ku gani. Zan rufe da wani ɗan takaitaccen labari. Akwai wani kai ba wani rufa-rufa, ba ɓoye-ɓoye. Dan takarar majalisa ta tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Idris Ɗankawu. Idan baka manta ba, ni da kai muka yi magana, ni da kai muka yi magana cewa maƙocinmu wanda ka kada za mu mara ma baya mu kawo ka saboda ƙalubalen da muke samu a wajensa. Idan ka ci, ka zo ka taimaki al'umma, ka yi abin da ya dace, za mu tallafa ma, ni da kai. Amma a ƙarshe me ya faru? Tun daga ran da ka taka ka zo neman ƙuri'unmu, muka fita ran zaɓe, muka yi maka hidima, muka taimake ka, ka samu daman nan don ka taimaki al'umma, har yau ba mu ƙara saka a idonmu ba. Idris Ɗan Kawu, in baka manta ba, ni da kai muka yi magana, ba wai saƙo ba. Na faɗa ma idan fa baka yi abin da ya dace ba za mu yaƙe ka. Kuma yau lokaci ya yi, al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso sun gamsu cewa mu mutane ne wanda za mu kawo musu abin da ya dace da su. Sun gamsu cewa za mu gaya musu wa ya kamata su zaɓa na cancanta. Sun gamsu cewa ba za mu taɓa kawo abin da zai cutar da su ba. Ka ba mu kunya bayan mun kawo tallanka. So a wannan gaba da mu za a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kayar da kai. Babu yadda za a yi mu yi ka. Ga yara nan mun fara fito da su domin su fara ƙalubalantar ire-iren kujerunku. Daga yanzu duk wanda ba zai ba sai mun canja shi da yardar Allah. Ɗan Kawu, ka tuna abin da muka tattauna da kai. Saboda haka a wannan rana ina mai sanar da kai cewa dole ka sani ba ka a jadawalinmu kuma ba ka a tafiyanmu, kuma sai mun canja ka da yardar Allah. Saƙo na ma in brief, akwai bidiyo na musamman da zan ma don kan na manta ne ma na tura ma wannan saƙon. Amma ka sani ni ban san adadin bidiyon da zan yi in wayar da al'umma kai ba banda mobilization ɗin da za mu yi a unguwanni na Kumbotso domin a kada kai. Wannan shine abin da zan iya gaya ma. Ka saurari kuma bidiyo na gaba na musamman. Ga Rarara Sheikh Jingir kuma Allah mai muku da alkhairi, kun ji. Gwamnati kuma insha Allahu sai mun canja. Ba za mu yi ku ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, mai dokar bacci ne ya ɓige da gyangyaɗi, ko da yake dama an ce ɗaurowa take yi ake ɗaure alƙali, wato ake ɗaure mai ɗaurewa. Duk wanda ya san hukumar Hisba a ko'ina take, ya san su da aikinsu guda ɗaya na aikin Allah, wato hani da mummuna da kuma umarni da kyakkyawa. Sai dai a wannan karan ana zargin wani ɗan Hisba da cin amanar wata mata a jihar Kano, wanda yanzu ma tuni alƙali ya sa an tasa ƙeyar ɗan Hisban zuwa gidan ajiya da gyaran hali, wato kurkuku. Kotun Majistiri mai lamba 11 da ke zamanta a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rabi Abdulkadir, ta aike da wani ɗan Hisba gidan ajiya da gyaran hali, wato kurkuku, bisa zarginsa da cin amanar wata mata wadda ta ba shi kuɗi domin ya gina mata rijiyar burtsatse, amma daga ƙarshe ba rijiyar burtsatsen kuma ba kuɗin. Tun da farko dai mai gabatar da ƙarar, wato wadda ta ba da kuɗin rijiyar burtsatsen mai suna Fatima Abubakar Sharaɗa, ita ce ta garzaya zuwa ofishin 'yan sanda inda ta kai ƙararsa mai suna Suleiman Abba Isa Sharaɗa Ja'in, inda ta kai ƙararsa kan cewa ta ba shi kuɗi don ya gina mata rijiyar burtsatse, wadda za ta yi amfani da ita a matsayin sadakatul jariya. Ƙarshe kuma hakan bai samu ba, babu rijiyar burtsatsen, kuɗin nata kuma sun bi shanun sarki. Bayan an karanto wa Suleiman Abba Isa Sharaɗa Ja'in tuhume-tuhumen da ake yi masa na yin sama da faɗi da kuɗin baiwar Allah, a nan take ya tsalle ya dire, ya ce Allamfir bai san zancen ba, wato dai a taƙaice ya masa zargin da ake masa, inda mai gabatar da ƙarar ta roƙi kotun da ta bata wata ranar domin gabatar da ƙwararan hujjoji da za su ƙara tabbatar da abin da take faɗa akan wanda take zargin gaskiya ne, ba ƙarya ko ƙazafi take masa ba. To kotun dai ta amince da wannan buƙata, inda ta saka ranar 2 ga wata mai kamawa, wato watan 9 a wannan shekarar ta 2026 domin ci gaba da shari'ar. Daga nan shi kuma wanda ake ƙarar, kotun ta sa aka tasa ƙeyarsa zuwa gidan ajiya da gyaran hali, wato kurkuku, zuwa ranar da za a dawo a ci gaba da shari'ar.